Ne ki zama ta gari. Lallai in kika zama ta gari, Allah zai duba zuriyarki, zai kuma ji ƙan magabatanki. Allah ya misalta ‘'ya'ya da cewa suna cikin sadaka mai gudana, waladin salihin ya da'u lahu. Allah subhanahu wata'ala ya misalta ‘'ya'ya da cewa in iyayensu suka zama nagari, wa kana abuhuma salihan, Allah zai duba ‘'ya'yan. Allah subhanahu wata'ala ya misalta mace ta gari ita ce jin daɗin duniya. To idan kika zama ta gari a gurin mijinki, kin ba da gudunmawa a yanayin nan da ake ciki. Wataran Allah zai kalle ki ya tausaya wa mijinki. Allah zai ɗauke wa gidanku wasu bala'ai saboda ke. Allah zai ba ku zuriya ɗayyiba da za ku rayu. Yadda Allah ya kalli Nana Maryama ya ce ahsanat farjaha, ta kiyaye mutuncinta, sai Allah ya saka mata annabi a cikin mahaifarta. Allah bai kaddara ta yi aure ba, amma saboda aikin da ta yi masa yake so sunanta ya ci gaba da cikin ambato har ila yawmal qiyama, sai ya saka mata annabi a cikin mahaifarta. Ta haifi annabin, yayi magana fi mahad, shi ne fara ya zama annabi yana jariri. To cewa suka yi ta ce ta fa ashara ilai, ta ishara ga shi, suka ce ya za mu magana da mutum yana zanin goyo? Ta ce, ya ce musu inni Abdullahi ataniyal kitabu wa ja'alani nabiyya. Ba ma annabi ne gama gari da wani da littafi Allah ya kai ya saka ni a cikin annabawa. To in kika kiyaye mutuncinki, fitintunu da yawa za ki ƙetare su, sannan a gurin mijinki za ki kwarjini. Lallai Allah yana kwarzanta waɗanda suka bi shi. Wanda suka zama nagari Allah yana mutunta su, yana sa musu kwarjini a zuciya. Ba ma cewa Allah ba zai jarabe ki da damuwa ba, wannan sunnarsa ce. Wala nabluwannakum bi shay'in, ba sai kin komai ba.
Na'am.
Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Asma
Jaraba ne, afa hasiban nasu an yatruku an yaqulu la an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
amanna wa hum la yuftanun.
Kawai dan kin ce kin imani kin zama ta gari ba za a jarabe ki ba, wannan ba haka sunnar duniya take ba. Gidan jarabawa ne. Za ki zama ta gari, wannan zaki a ƙarƙashin tagari na haɗe abubuwa da yawa, za ki zama ƙanita, mai ibada, mai kiyaye ibadoji. Amma ba za ki tozarta haƙƙin Allah, Allah ya kiyaye haƙƙinki a gun waninsa ba. Amma la yazurukum man zalla idza hadaitu. In kika zama nagari, ɓatattun ba su isa su yi tasiri a kanki ba. Ba za su iya cin mutuncinki ba. Ki zama tagari mai kiyaye dokokin Allah bisa ga ƙa'idar ihfazillaha ya faska. Sannan kuma.